Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da hukumar Hisba ta bankaɗo wani gida da ake ɓoye wasu 'yan mata don yin safararsu zuwa ƙasar waje don yin aikatau, a gefe guda hukumar ta cafke wasu mutane da suke cin kasuwar mushen rago da kaji har ma da yin balangunsu. Wasu magada sun garzaya kotun shari'ar Musulunci suna neman ɗaukinta, inda suke zargin sarkin Ƙofar Waika zai ƙwace musu filin da suka gada ya gina wa 'yan bijilanti. Aƙalla magidanta kusan 340 ne suka sha dukan kawo wuƙa a hannun matayensu. Shin ko me ya zafi? Sai a biyo mu cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana suka ce ka sha kallo. Har yanzu dai al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakunansu kan harin da rundunar sojan ƙasar nan ta kai kan wasu bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da suke gudanar da maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Tuni dai al'umma a shafukan sada zumunta suka fara rubutu kan a yi adalci kan waɗannan bayan Allah da wasu ke ganin mahukunta sun yi tsit, tunda ba kujerarsu aka kai wa hari ba. Ana ganin wannan ɓarna da sojin ƙasar nan suka tafka ta cancanci a duk inda shugaba yake ya gaggawar dawowa gida. Ta cancanci majalisun tarayyar ƙasar nan su zaman gaggawa domin shirya ɗaukar matakan da suka dace. Kazalika ta cancanci jin aman dukkanin ƙungiyoyin dattawa, malamai da masu rajin kishin al'umma. Kuma ta cancanci a tsaida komai a tafi hutu ko da na kwana ɗaya ne domin yin addu'o'i da alhinin ɓarnar da aka yi. Sai dai a wata sanarwa ta baya-bayan nan da hedkwatar tsaron ƙasar nan ta fitar ta bakin daraktan yaɗa labaranta Manjo Janar Edward Buba, ya ce an kai harin ne sakamakon bayanan sirri da aka samu cewa akwai 'yan bindiga a yankin. Ya ce dama lokaci zuwa lokaci rundunar takan ƙaddamar da irin wannan hari kan 'yan bindiga da a wani lokacin yake shafar al'ummar gari. Har ma ya alaƙanta wannan lamari a matsayin harin kuskure. Wai harin kuskure, mai sauraro. Kuskuren da aka gudanar da irinsa a jihar Borno da Filato, kuskuren da aka yi makamancin irinsa a jihar Nasarawa da Katsina, sai gashi an kuma tafka irinsa mafi muni a jihar Kaduna da ya yi sanadiyyar rasa rayukan fiye da mutane 100 tare da jikkatar gwamman al'umma. A hangen masana tsaro kuwa irin su Dr. Yahuza Getso, ya ce ire-iren waɗannan hare-hare a ƙasar nan ba yanzu aka fara ba, kuma sun fara ta'azzara, wanda idan gwamnati bata ɗauki matakin daƙile faruwar hakan ba, to fa lamarin zai iya ruguza ƙasar nan ta yadda al'umma za su fara mai da martani.
To wannan ai ba shi ne na farko ba. Wannan wani abu ne wanda ake yin shi domin ƙara ingiza mai kan turuwa ko kuma ƙara rura wa wutar matsalar tsaro, wato hayaƙi, domin jefa rashin zaman lafiya da kuma harzuka waɗansu al'umma da in ba a yi a hankali ba zai iya kaiwa ga ruguza ƙasar. Domin matsawar ana ci gaba da irin wannan, to babu yadda za a yi a ce sauran al'ummu za su sa ido su bari ana kashe musu mutane ba tare da hukumomi da jami'an tsaro da hukumomin tsaro sun yi abin da ya kamata ba, kuma su bari a ci gaba da zaunawa lafiya. Idan an ci gaba da wannan, zai iya sa mutane su ɗauki doka a hannunsu sakamakon nuna halin ko in kula.
To da fatan Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Daga batun harin sojan ƙasar nan kuma shirin zai leƙa hukumar Hisba ta jihar Kano, inda hukumar ta gano wani gida da ake ɓoye 'yan mata waɗanda ake safararsu zuwa ƙasashen ƙetare don yin aikatau. Da yammacin yau ne hukumar ta samu wasu bayanan sirri kan wannan gida da ke unguwar Gandun Albasa, kuma da zuwan jami'an Hisbar ne sai suka gano tarin 'yan mata waɗanda gaba ɗayansu sun fito ne daga kudancin ƙasar nan. Wakilinmu Yusuf Ali Abdallah ya zanta da wasu daga cikin waɗannan 'yan mata a harshen Turanci.
The man wey wan carry us, he don carry our money wey we wan take chop, everything. I no even see the man again. From Edo State, I be trailer driver, I never get work. Na my sister wey dey that side say as I never get work, make I come that side, make I come find any work make I dey do.
Mun zo Kano ne daga jihar Kwara, inda ake shirye-shiryen kai mu ƙasar Libya domin yin aikatau. Abubuwan ƙasar nan sun ta'azzara.
Har yanzu hukumar Hisbar tana ci gaba da farautar mutumin da ake zargi da safarar 'yan matan wanda yake kai su ƙasashen Afirka domin bautar da su. To wannan kenan.
Har yanzu tsuguna bata ƙare ba a shari'ar Sadiya Haruna da mijinta Al-Amin G-Fresh, inda aka ci gaba da kai ruwa rana tsakanin lauyan shi G-Fresh Al-Amin da kuma lauyan matarsa Sadiya Haruna, inda a zaman kotun na yau lauyan Sadiya Haruna wato AE Saka ya ƙara tabbatarwa da kotu babu wani saɓani tsakanin ma'auratan, inda ya ce haka kurin don raɗin kanta take buƙatar rabuwar aurensu don kar ta saɓa wa Allah. Shi kuwa lauyan G-Fresh Barista Salihu Kududdufawa ya ce ai tabbas akwai saɓani, don ita ce ta ce ta daina auren ba shi ba, don haka ai wannan ma saɓani ne. Kuma ya ce tunda har ta garzayo kotu to lallai akwai saɓani. Har ma ya ƙara da cewar ai shi lauyanta akan saɓanin ma har shiga tsakanin su yayi aka yi yarjejeniya. Ya kuma ce da kotu yana ma da kwafin yarjejeniyar wanda zai gabatar wa kotun amma bai gabatar ba. Daga ƙarshe kotun da ke zamanta a Hausawa filin hoki ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru ta sanya ranar 18 ga watan ɗaya na shekara mai zuwa domin kowane ɓangare su yi wa kotun bayani filla-filla. Ta kuma umarci lauyan G-Fresh ya zo da takardar yarjejeniyar. Allah ya kyauta. Har yanzu dai muna kotun inda wasu magada suka garzaya kotun shari'ar Musulunci suna neman ɗaukinta, inda suke zargin sarkin ƙofar Waika zai ƙwace musu filin da suka gada ya gina wa 'yan bijilanti. Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Waɗannan magada dai sun garzaya babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, kuma suna da awar cewar Malam Rabi sarkin ƙofar Waika shine suke zargin yana yunƙurin karɓe musu filin da suka gada wajen mahaifinsu, kuma sun ce tuni har ma an fara gine filin inda aka gina kwas uku da nufin gina wa 'yan vigilante office. Lauyan magadan wato Barista Abdulkarim Hanga shine ya wakilci magadan wato Mariya da kuma Laure, inda magadan suka ce tun a shekara ta 2016 aka raba musu gado ciki ko har da wannan fili a gaban ita wannan kotu. Amma kwatsam ake neman ƙwace musu shi wannan fili kamar yadda suka shaidawa mai shari'a. Kotu da ta waiwayen da aka yi ƙara wato Malam Rabiu sarkin ƙofa sai shaida kotu cewar ai fili ba nasu ba ne, fili na wani mutum ne ya mallaka wa mutanen unguwa shine za a gina ofishin vigilante. Kotu ta tambaye shi ko yaya sunan mutumin da ya mallaka mutane, sai ya ce ya manta, kuma kotu ta ƙara tambayarsa yaushe aka yi wannan kyautar, ya ce nan ma ya manta. A nan da kotu ta ce da shi ya zuga shi sun zo da takardar shaidar raba musu wannan fili wanda aka yi a wannan kotu, ko ka gamsu da wannan takardar? Sai ya ce shi dai ba a yi a gabansa ba, da haka bai tabbatar da haka ba. Kotu ta ce tun da haka ne za ta duba kofin shari'ar, idan da gaske ne wannan kotu ta yi shari'ar filin da ake takadama a kai, to kotu za ta ci gaba da shari'ar. Ta kuma daga zaman zuwa sati 3 domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya buƙaci ji daga bakin sarkin ƙofa bisa zargin da ake masa, amma ya ƙi yadda mu muryarsa, amma ya ce ba shi da ikon magana sai masarauta ta ce ya yi. Haka kuma mun tuntuɓi lauyansu Barista Abdulkarim Hanga inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Abin da ya faru a kotu, kai ne ka ce a mallaka wa mutanen unguwa, an ce wa ya mallaka, ka ce ba ka iya tuna sunansa ba, a wace shekara ka ce ba za ka iya tuna ba. To kaga wannan abun zai sa akwai shakku a ciki. Muna da takarda ta mallaka da kuma ta local government da ta ba su. Bukatar mu a tabbatar da gaskiya.
A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, 'yan sanda ne sau gurfanar da wani mutum mai suna Mansur bisa ƙunshin tuhumar zambacin aminci da kuma cuta. Ko bayan karanto masa ya musanta, amma ya ce ya san dai ana bin sa kuɗi. Tun da fari dai wasu ɗalibai ne da ke karatu a ƙasar Turkiyya, kuma rashin ci gaba da kula da su wajen karatun ya sa suka shiga harkar kasuwanci, inda suka karɓi kayan wani kamfani wato riguna har ta kimanin naira miliyan 7, suka kuma turowa shi wanda a gurfana a gaban kotu wato Mansur da nufin shine wanda zai sayar masa da wannan riguna. Amma da suka shaida wa kotu tun da aka turo masa da wannan riguna babu riguna ko babu kuɗi. Su kuma a can ƙasar Turkiyya kamfani ya yi ƙarar su, tuni ma aka aike da su gidan yari na ƙasar Turkiyya. Ɗaliban dai wato Mas'ud da kuma Sabir sun kai ƙarar ne ta bakin lauyansu Barista Lukman. Kotun dai ta ba da umarnin tsare wanda ake ƙara, inda lauyansa Barista Yusuf Kabir ya roƙi beli, kotu kuma ta sanya gobe domin yo ba da beli ko aka san haka.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Kafin shirin ya ɗora, ana sanar da manoman alkaman nan waɗanda suka samu tallafin nan na National Agricultural Growth Scheme wato AgroPocket NAGS na ma'aikatar gona ta tarayya cewar duk wanda ya samu saƙon tallafin ya gaggauta zuwa cibiyoyin da za a tantance su domin karɓar kayansu kafin nan da 15 ga wannan wata na Disamba.
Manoman alkamar da suka fito daga ƙaramar hukumar Kumbotso za su je Mariri Kasko Store, sai manoman ƙaramar hukumar Wudil da za su je Kasko Store na Wudil. Sai kuma manoman Ɗanbatta za su karɓi kayansu a store na sakatariyar ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Cibiyar ta ce ya zama wajibi duk wanda ya samu saƙon ya je ya karɓa kafin 15 ga watan Disamba. Sanarwa daga Sasa Global. Yanzu kuwa shirin Inda Ranka zai shiga kasuwar Singa, inda masu yin dako a kasuwar suka koka kan mafi ƙarancin kuɗin da ake biyan su idan suka ɗauki kaya. 'Yan dakon sun buƙaci 'yan kasuwar da su duba halin da ake ciki na tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki. A ƙarin bayani a rahoton wakiliyarmu Ummul Khairu Rabi'u Yusuf.
Bisa wannan dalili ne ya sa ƙungiyar masu sana'ar dakon ta kasuwar Singa yin ƙarin kuɗi ga ma'aikatan nata. Ƙarin kuɗin kuma ya fara aiki ne a yau Litinin, inda duk kaya ɗaya da mutum ya ɗauka za a yi masa ƙarin ₦30 zuwa 50. Sai dai duk da wannan tagomashi da shugabannin ƙungiyar masu yin dakon kayan suka yi wa membobin nata, sun ce kamata ya yi ƙarin a ce ya fi haka idan har ana so a fitar da su daga cikin halin matsin da suke ciki.
Sunana Baballe Gidan Milo, muna Singa. Ana biyan mu ₦30 da, amma yanzu gaskiya sun ƙara mana ₦10. Amma mu mun so a ce sun kai ₦50 buhu, shine dai wanda za mu gani zai ɗan rage mana raɗaɗin rayuwa daidai ga rayuwar da ake ciki.
A gaskiya, a yadda ƙungiya ta nema ba haka aka yi ba.
Ko menene, wallahi akwai wahala kuma akwai tsada.
Shi ma a nasa ɓangaren, mai magana da yawun masu dakon na kasuwar ta Singa, Malam Shu'aibu Salihu, ya bayyana dalilan nasu na yin ƙarin.
Da akwai kayan da ake sauke shi buhu ₦30. Daga baya ƙungiya ta leburori ta ga tunda rayuwa ta canja, abubuwa sun yi tsada, aka buƙaci a mai da shi ₦50. Amma su shugabanni na ƙungiya ta kasuwa da sauransu, su ma sai suka nemi sassauci daga leburori, aka tsaida abin akan ₦40.
Malam Shu'aibu Salihu ya kuma ce a shirye ƙungiyar take wajen ganin ta tallafa wa dukkanin mambobin nata.
To Allah ya kyauta. Shi kuwa wani matashi mai suna Muhammad Najib Umar, masoyin Freedom Radio, tattaki ya yi tun daga garin Gurjiyar Sarki da ke ƙaramar hukumar Bunkure domin taya mu murnar cika shekaru 20 masu albarka da fara watsa shirye-shirye. Wannan matashi ya ce tsananin ƙaunarsa da Freedom Radio da ma'aikatanta ya sa ya rubuta wani kundi mai ɗauke da sunayen ma'aikatan na Freedom Radio gaba ɗaya. Najib bai zo hannunsa rabbana ba sai da ya taho da tsarabar daƙwalen goro, ya ce a raba kowa da kowa a yi murnar anniversary. Ga dai Najib.
Wannan kundi bai ƙunshi komai ba face jinjina, yabo, addu'a ga neman kariya wa ita kanta Freedom Radio da ma'aikatan da ke ciki na da da na yanzu haka. Saboda ni na kasance majiyin rediyo ne, na iya cewa wannan kamar gadarsa ma ne a gurin kakana. Haka na taso ban san kowane gidan rediyo ba daga BBC sai Deutsche Welle sai kuma gidan rediyon Kaduna da Kano AM. So a matsayina na yaro da na taso haka, zuwan Freedom zuwanta ya zo da wani salo. Wannan shine yasa nake bibiyar Freedom Radio tun wancan lokacin.
Ai dama garin masoyi baya nisa. Su kuwa wasu magidanta dukan kawo wuƙa suka sha a hannun matansu na aure. To ko me ya zafi? Ga Zainab Abdulkarim Ƙofar Na Isa ɗauke da ci gaban labarin.
Gwamnatin jihar Legas ta ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa a taƙaice a cikin shekara ɗaya, daga watan Satumbar shekarar 2022 zuwa Yulin 2023, an samu rahotannin maza 340 da matansu suka yi wa dukan kawo wuƙa a jihar. Gwamnatin ta nuna damuwa dangane da ƙaruwar yawan maza da matansu suke dukansu a duk lokacin da rashin jituwa ta samu a tsakaninsu. Babbar sakataren hukumar yaƙi da cin zarafi ce ta faɗa haka cikin rahoton da hukumar ta saba fitarwa duk bayan watanni 3, da yake tofa albarkacin bakinsa akan yadda za a shawo kan matsalar yadda mata ke dukan mazajensu. Wani magidanci, Bala Mai Jarida, ya ce zai yi wuyar gaske a iya yin maganin aukuwar irin wannan matsala domin nau'in matan da suke dukan maza sun kashi kashi-kashi ne. Ya ce akwai masu takama da kuɗin da suke ba mazajensu jari da suke tilasta mazan yin abin da suke so, musamman idan jarin ya karye. Akwai kuma mata masu takama da gidan da suka mallaka da suke yin barazanar koran miji daga gidan idan ya kasa bin umarninsu. Sai kuma nau'in fitinannun mata da wannan lamari ya shiga cikin jinin jikinsu da ba za su iya barin fitinar tasu ba. Saboda haka zai yi wuyar gaske a iya yin maganin aukuwar irin wannan lamari a jihar Legas.
To a gaida Zainab. Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah dattijo mai shekaru 52 da ya ce a sakaye sunansa, wanda asibitin ido na Maka suka rubuto masa magunguna har na ₦21,000, kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai wata baiwar Allah mai ciwon zuciya da aka rubuto mata magani daga asibitin Murtala Har naira 16,500. Ita ma ta ce ba ta da halin wa'annan kuɗaɗe. Sai kuma wasu jarirai 'yan 2 da 'yan 3 da suke neman tallafin ku bayan Allah na madara, da su ma asibitin Murtalan ya rubuto musu madara nan, kuma su ma iyayensu suka ce ba su da halin siya musu madarar. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin Inda Ranka zai ɗisa aya a madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah. Abdulrahman Ado Baba ya sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.